Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau wannan cibiya muna so mu nuna muku wani sabon batu da muka fito muku da shi. 'Yan uwa al'umma masu sauraron wannan cibiya tamu ta Fadimatu Islamic and Herbal Center da ke garin Gaida, Kano State, Najeriya. A wannan karo mun kawo muku wani batu na yanda masu sihiri da sammu da tsafi da siddabaru da dukkan kulumboto suke yi, bisa dogaro da yadda mukan yi karatu ruƙuya. In muka yi karatu ruƙuya, da yawa wasu aljanu idan sun zo muka tambaye su, ya aka yi kuka higa jikin mara lafiya, ta yaya kuka higa, wa ya tura ku? Ka ji aljani yana ba mu labarin ga yanda aka shiga, ga yanda na shiga, ga malamin da ya tura ni, ga abin da ya hada, ga abin da ya hada. Za ku sha mamakin wannan batu da muka zo muku da shi. Saboda haka a wannan cibiya, 'yan uwa, za mu nuna muku yadda ake yin su waɗannan shaiɗanun malamai da shaiɗanun 'yan bori da shaiɗanun waɗannan shaiɗanun mutane da yadda suke yin sihirin. Mu ba sihirin za mu ba, amma za mu nuna muku yadda suke da irin abubuwan da suke yi. Kar mu manta, shi sihirin nan haramun ne a wajen Allah. Don haka idan mun nuna muku yadda suke yi, za mu nuna muku kuma yadda ake warware shi. Mu nuna muku yadda ake, mu nuna muku yadda ake warware shi bisa dogaro da aya ko kuma faɗi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sihirin nan fa gaskiya ne, kan mu ɗauka wani sabon abu ne, domin aya cikin Ƙur'ani cikin Suratul Baqara ta nuna mana haƙiƙanin yadda ma sihirin ya zama gaskiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa wattaba ma tuli shayatin ala mulki Sulaiman ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawji wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum ولقد علمون من اشتريه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Allah subhanahu wataala lokacin yake faɗawa waɗannan mutanen wannan lokaci cewa Allah bai saukar da wasu mutane a garin Babila ba waɗanda ake ce musu Haruta da Maruta. Asalin maganar ya fara daga yadda suka ce Annabi Sulaimana ya hau kan gadon sarautarsa ne ta hanyar sihiri da tsafi. Allah ya ƙaryata su ya ce wa ma kafar Sulaimana, Annabi Sulaimana ba kafiri ba ne, ma'ana duk mai sihiri kafiri ne shi. Walakin na shayaɗi na kafaru, shaidanu su ne kafirai, domin meye? Yu'allimuna nasa sihir, suna sanar da mutane sihiri. Kaga kenan ashe shaidanu da jinnu su suke sanar da mutane, suke koya musu sihiri. Shi yasa ashe in mun yi ruqiya, aljani yake cewa ba ga abin da malamin yayi, ga abin da ya hada, ga abin da ya hada, ga abin da ya hada. Sai kuma sai mu muka sa shi muka ce yayi haka, in mun yi haka, in yayi hakan, hakan zai yi. To kaga muka koma ga wancan aya zuwa ƙarshen ayar babu lokaci, Allah yana nuna cewa lalle suna yin sihiri wanda yake raba tsakanin miji da mata. Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, ma'ana wani sihiri da yake raba tsakanin miji da mata. Kaga ashe akwai wani sihiri kenan tunda Allah ya magana a cikin Alkur'ani wanda yake raba miji da mata, aboki ko abokinsa, wa kane, mai gida da yaron gida, abokin kasuwanci da abokin kasuwanci, shaidanu su higa su raba. Shi kuma shaidanu na kowa ya san su a cikin Qur'ani. Allah ya faɗa shaidan Iblis shine abul jinni, ma'ana uban shaidanu, uban aljanu kenan, shine babban su. La'ana Allah ta ƙara tabbata ga abul janni, uban shaidanu shine shaidan, ko kuma ka ce uban aljanu shine shaidan. Jama'a, a wannan lokaci yanzu ba ta da ɓata lokaci ba, za mu fara nuna muku yanda waɗannan shaiɗanun malamai, shaiɗanun 'yan bori, shaiɗanun 'yan duba suke aika aljanu su je su saka masa wani ciwo a jikin mutum. Kar mu manta a cikin ayan nan Allah ya ce wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi idnillah. Babu wani mutum da za su iya cutarwa sihiri ya tasiri a kansa sai da yardar Allah. Mu kiyaye wannan magana, sai da yardar Allah. Shi kuma Allah ya haka ne don ya zama na istidraji gare su, don ya jarraba su.
Dan ya jaraba su ya kama ka da hujja, ka ɓace ɗin, ka ɓace, baka tuba ba, ka mutu kana yi. Allah ya ce ba shi da rabo a lahira. Wala kadama nisarihu ma lahu fil akhirati min kalam. Duk wanda ya zaɓi sihiri ya mutu yana sihiri, Allah ya ce ba shi da rabo a lahira. Duk wanda ba shi da rabo a lahira shine ya zama tantagaryar kafiri.
Cibiyar magungunan musulunci, Fadimatu gidan waraka.
Abubuwan nan na ɓangaren sihiri yawa ne da su. Kamar yadda wani bakin aljani yake gaya mana da muka cire shi a jikin wata yarinya, yake cewa hanyoyin sihiri sun fi kala 100. Akwai wanda ake yinsa da jini, akwai wanda ake yinsa da ruwan jiki, akwai wanda ake yinsa da ainihin gashi, akwai wanda ake yinsa da layu akalla guda 100 ba ɗaya, akwai wanda ake yinsa shi kuma ana yinsa da abin da ya danganci sawun ƙasar jikin mutum ko kuma gashin jikin mutum. Suna da yawa, kamar ina waɗannan shaidanu suke gaya mana in mun yi karatu ruƙuya a jikin mara lafiya. Jama'a, za mu nuna muku a zahiri yanda abin yake. Kaga yanzu ka kaddara muna so mu yi sihiri, ba fa sihirin zami ba, amma muna so mu nuna muku yanda suke yi, tunda mu ba mu iya sihiri ba. Idan suna so su yi wani abu wanda ya danganci a hallaka mutum ko a jefa masa wani ciwo a cikin jikinsa. Wani aljani ya taɓa gaya mana ice sanadiyyar shiga jikinsa, ice abin da aka samu, an samu nama, ɗanyen nama na tinkiya. Shine mu ma yanzu nake so nuna muku al'umma ku ga a zahiri yanda abin yake. To kaga wannan shine ɗanyen nama na tinkiya. Bayan shi kuma ice ana samun allurai, ice mun malamin yayi amfani da allurai guda 100 ba ɗaya. Sannan kuma yake ce mun malamin yayi amfani da jini, jini da ka sani, jini haka na kwata ko na mahauta ko ma wannan iri. Saboda haka ice yin wannan abu da aka haɗa shi ne ya haifar wa da ainihin wannan mutum ya shiga cikin mummunan rashin lafiya, wanda Allah ya kaddara kwanansa bai kare ba, ya zo cibiyarmu ya waraka. To anan muna so mu nuna muku bisa dogaro da abin da ya muka ji daga bakin wannan mara lafiya bayan aljanu sun zo jikinsa kafin mu fitar masa da su. Kaga wannan nama ne, wannan kuma ainihin kamar in na faɗa kibiya ce gata, ka gansu. Wannan kibiyoyi kamar inda ka gani, ka gansu, wannan kibiyoyi ne gasu. Yanda suke yi shaiɗanun malaman, ba za mu ce Allah ya la'ance su ba, Allah ya shirye su, sukan amfani da nama na tinkiya su rinka kiran sunan mutum. Alal misali, gigun gazagun kafkaini saraga cak, malam gigun gazagun kafkaini saraga cak, an caka fa a jikin naman nan. Gigun gazagun kafkaini saraga cak, an caka a jikin naman nan. Gigun gazagun kafkaini saraga cak, an caka. Wannan fa ka kaddara a cikin naman jikinka ko zuciyarka, dan na faɗa ana yi da zuciyar dabba ma, zuciyarka ake caka. Daga lokacin da aka fara wannan, ko a tafa kake, ko a tsaye kake, ko a zaune kake, daga sun fara faɗa sunanka sun gayyato aljanin da wasu abubuwa, take za ka dinka jin ka baka da lafiya, domin akwai alamomin jin sihiri yana higa jikin mutum. Ka ji rashin lafiya ko ciwon kai ko wani zul ya higa jikinka, ko ka ji gaban ka ya yanke ya faɗi, ko ka ji kwata kwata ka kasa gane me yake damun ka. Alama ce ta sihiri ane maka, kuma yana shiga jikinka ko da bai tasiri yadda ya kamata ba. Sai suka ci gaba da cewa, alal misali, gigun gazan kafkai ni saraga cak. Wai wannan gigun ɗin gazawun, kamar yadda wannan shedanin aljani ke gaya mun, wasu manyan aljanu ne waɗanda su aikin su ɗaukar sihiri su je su kai nan da kiftawa ido an kai shi London. Kafin ka ce kwabo mutum yana Najeriya an kai jefa masa sihiri ya tafi ya je Najeriya, ya same shi a Najeriya ko ya same shi in yana America ko yana London, da yadda ta Allah. Mu ci gaba. Nan fa kai aka riga aka caccaka wannan samu. Ice ana yin haka, wannan shaidanin malamin ice sai aljanin ya ce muka umarce shi ya nemi jini, i nemi jini, shine wannan jinin muka tanadar muku. Amma kamar yadda ke faɗa, jinin kwata ma suka samu irin mai kwaranya, jini ne da ka sani dai mai kwaranya mai gudana dai, jini na kwata na yanka dabbobi. A je a saka wannan abun a cikin jinin a domala. Ana sa jinin, ya ce ina sa jinin muna gaya masa ya faɗa wane muke so ya hauka ya halaka ko kuma wani ciwo ya jikinsa wanda ba da magani. Wani muke so ya halaka ko kuma wani ciwo ya jikinsa wanda ba da magani. Wani muke so ya halaka ko kuma wani ciwo ya jikinsa wanda ba da magani. Ku ɗauka ku tafi ku je ku Ɗora masa ciwon nan a duk inda yake, a duk inda za ku same shi, a duk inda yake a faɗin duniya. Saboda haka to yayin da suka yi haka, in ji wannan aljani ke gaya mana, to sun gama haɗa sihiri kenan. Babban abin da ya rage kawai abu ɗaya ne, shine su ɗauki wannan abin su je su samu ice. Idan mun niyya mu kashe mutum mu shanye ma jini, in ji shi wannan aljanin da yake bamu labari, ice to wannan fa sihirin har yanzu bai haɗu ba, har yanzu nan ba a sihirin ba, kamar inda yake faɗa. Yanda yake fara aiki, a ɗauke shi, idan an ɗauke shi, shi wannan sihirin kenan, a tafi tinkis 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 tinkis, a je a sami inda bola take, a saka wannan naman a ciki, ko a samu ban ɗakin masai a saka wannan naman a ciki, ko kuma in ana son ma mutum ya mutu gaba ɗaya, a ɗauki wannan nama a je a saka shi a cikin masai a rufe bakinta. Ice ana yin haka mutum in a tafe yake zai faɗi shufaf, shi ke nan kwanansa ya ƙare. Amma kar mu manta, wala yuflihu sahiru haisu ata. Allah ya gaya mana ike cewa mai sihiri ba shi da rabo a duk inda ya samu kansa. Rabo guda biyu ne, akwai rabon duniya, akwai na lahira. Rabon duniya aikin banza ne, wannan duniya ba komai bace zai iya ba kafiri ya ba musulmi. Amma rabon lahira a nan ne gizo ya saka, domin gida ne da yake kalidi da fiha abadan, in aljanna in wuta. To Allah ya ce ba su da rabo a gidan lahira gaba ɗaya mai sihiri. A yanzu wannan an gama haɗa kayan sihiri, bai zama sihiri ba. Shaidanin ya ce a yanzu ana samun wata masai ta gargajiya irin ta da aka tsinduma wannan, su kuma za su ɗauki wannan naman su ta lasa. Dama sun fi son kazanta, sun fi son ɗoyi, sun fi son wari. Suna fara lasa, shi kenan magana ta ƙare, ciwo ya kama mutum, mutum zai iya mutuwa. Domin aljanin da aka tura sun ɗauka, in yana America, in yana London, in yana Taraba, in yana Yola, in yana Gongola, in yana Sokoto, in yana Kano, ko ina yake wannan abin zai je ya same shi. An kuma so ake ya mutu, kamar inda na faɗa, ana iya sa a toilet, a ban ɗaki kenan, ko kuma a'a a haƙa rami a binne. Duk wannan mutum zai iya halaka. In kuma so ake mutu ba, hauka cewa kawai ake so a yi, to babu wani abu. Abin da za a yi kawai, za a ɗauki wannan abu a je a saka shi a bola. Bayan mun gaya muku cewa ga yanda masu sihiri suke yi, yanzu shirin bai tabbatu ba, amma ana sa shi a kuka ko abu masai ya tabbatu. To yanzu za mu nuna muku kuma hanyoyin da muke bi a wannan cibiya muna warware shi. A bidiyon mu kashi na biyu za mu nuna muku hakikanin yanda ake warware maɗabuk wanda aka yi wa sihiri, a warware masa sihiri ya dawo ya samu lafiya kamar ba a taɓa masa ba. Wannan shine, ku biyo mu a bidiyon mu kashi na biyu a wannan tasha in Allah ya yarda. Sannan yan uwa, abinda nake so da ku, wannan abu ba wai ku amfane shi ku kaɗai a karan kanku ba, ku taimaka mana da liking, musamman waɗanda suka gani a YouTube, da kuma subscribing haka, da kuma sharing, ku yaɗa wa 'yan uwa al'umma su gani, domin zai amfani 'yan uwa musulmi. Kuma an Allah da za a fa'idantu da wannan abun, dan a guji shaidanin malamai masu yin haka, a guji kuma wannan abun, domin halaka ne, kai kai ne ga bala'in da rafi rahamar Ubangiji. Allah ka kare mu.